ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine kasad na biyu da muka sa wa taken karan bana maganin zoman bana. Gashi muna zaune a masallacin Markazu Salafiya number 46, Majarar Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu safiya ce ta ranar 11 ga watan Sha'aban, hijira na da 1430, daidai da 2 ga watan Agus, shekara ta 2000 da ainihin tara. Yan uwa musulmi, wanda duk ke sauraron wannan kaset ko kallon wannan kaset ya san cewa ba zai iya fahimtar komai ba sai ya je ya samu kaset ɗin farko. Na haka ka bar maza ka samu ainihin wato kaset ɗin farko, sannan sai sauraron naka sai ya samu insijami, wato coherence, sai a samu dacewa da juna. Daga cikin maganganun da muke shine yaƙi da ainihin waɗannan 'yan bidi'a khawarijawa waɗanda a Najeriya suka bayyana da sunan 'yan Boko Haram. Kaga akasinmu kenan, mu kuma 'yan boko wajib. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, Ibn Taymiyya Allah ya gafarta mishi ya ce, innar rawafid sharrun min al khawarij fil i'tiqad. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san akwai masu zagin sahabbai tun a zamanin shi, ya faɗi hukuncinsu, amma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tare da haka sai ya nuna ƙarara za a fito a yaƙi khawarijawa ne, amma bai nuna ƙarara za a fito a yaƙi rawafid ba, masu zagin sahabbai? Me yasa? Sai Ibnu Taymiyya ya ce abin mamaki, 'yan Shi'a sun fi sharri game da aƙida fiye da khawarijawa. Sharrin 'yan Shi'a ya fi khawarijawa. Sai ce walakinnal khawarij, sai dai kuma su khawarijawa ajra'u ala saifi, su ne suka fi kowa ƙarfin halin riƙe takobi, wal qitali minhum, kuma sun fi ainihin 'yan Shi'a tunkarar yaƙi. Ɗan Shi'a matsoraci ne. Tun yaushe su Zakzaky suke cewa za a yi jihadi, za mu karɓo ta, sai mun karɓo ta, har a ɗauko da gammo, saboda wai za a ɗauko Kudus, sai ga mutum da nabgegen gammo. To amma har yau ba su taɓa yadda an buga ba. To amma waɗannan fa yau shekara nawa da farawa? Da'awar ƙarfinta da bayyanata duka duka yau shekara 9 ne. Duk abin da ya faru a ƙasa burbushinta ne, amma bayyanata da ƙarfinta daga shekara 9 ne ta fara fitowa. Amma nan da nan kaji har sun tara makamai. Sai ce to 'yan Shi'a sun fi muguwa aƙida, amma waɗannan sun fi fito na fito da makami, sun fi kuma ainihin ƙarfin hali da rashin kunya da tsiwar magana. Wani ɗan Shuwa Arab cikin su fa da muka zauna, ni na zauna da su jama'a ya fi a ƙirga, da na zaunar da su muka yi magana, na ce musu ku ji tsoron Allah. Sai wani ya buga mini harara. A lokacin baban shi sakataren gwamnatin jihar ne, kuma daga cikin mafi alherin ahlus sunna, da shi aka fara Izala a Najeriya. Allah ya gafarta mishi, mutumin kirki salihi, Allah ya yafe mishi. Wallahi dan ya kafirta shi. Sa aka bugo mini waya yana kuka, na ce kai haƙuri, musiba ce, kuma za mu yi abin da za mu iya, ku taya mu addu'a. Da suka zo suka zauna, yaron yana hararata. Na ce mishi amma to kai babanka ba dan boko bane, kuma babanka ba sakataren gwamnati bane, ba a gidan kake ba, kana cin abincin, kana kaza kana kaza. Yi wani tsaki, dalla mana harara, na rabu da shi. Sai wancan dan Shuwa Arab ya miƙe ya ce to yanzu malam, a matsayin ku na malamai, idan ba ku tashi mun yi jihadi ba, in muka je lahira me za mu gaya wa Allah? Yana nuna ƙirjin shi haka. Sai na ce a'a, ba abin da za ku gaya Allah, dan ba zai tambaye ku ba, saboda ku lastum min al'iri wala min nafir, ku ba ku daga cikin jakuna, ba ku daga cikin mangala. Kai ba malami bane, kai ba ɗalibin ilimi bane. Na ce in ma akwai waɗanda Allah zai tambaya, su ne malamai, su ne su Abubakar Gumi, su kuma da ke jagorancin da'awa ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba. Saboda me? Saboda suna karantarwa, ana karɓan karantarwa. Don haka kai ba za a tambaye ka ba. Ba mu sake haɗuwa da shi ba sai a Makka, a nan gaban Darut Tauhidi ina zaune. Wata rana ya zo, a algafata malam, muka hira ba da jimawa ba, kwana 2 sai aka ce mana Allah ya mishi rasuwa a can Makka. Yana karatu a cikin jami'a Ummul Qura a lokacin, amma kuma yana zagin gwamnatin Saudi Arabia da malaman da suke karantar da shi, saboda aƙidar ta shayu a zuciyar shi. Allah ya kiyaye. Ina kawo muku jur'a ne a wajen magana, suna da ƙarfin halin su yi magana. Za ku jin da zan kawo nassi daga Albani.
Albani ya ce suna kafirta ni fa, amma kuma suna ɗaukan magana ta suna hujja da ni. Bin Baz da ya tattauna da wasu, ya tattauna da wasu, sai wani ya watso wa Bin Baz kalmar kafirci, sai Bin Baz ya fashe da kuka. Kaset ɗin yana nan ina da shi, saboda ba mu da lokaci ne, amma ga kaset ɗin gaba ɗayan shi sai aka ainihin sauke shi a cikin ainihin wato littafi guda. Ina fatan mun gane. Ba kaset ba ne, ba kaset na zo da shi ba, na zo da ainihin littafin ne. Dan fari haka, Addam'atul Baziya haka, dan fari irin wannan, ku duba mana shi, yana cikin waɗannan ainihin littafan. Ina fata an gane. Bin Baz kuka yi, zan zo kan shi, ku duba mana a hankali. Kuka Bin Baz ya fashe da shi wallahi. Haka a Makka bara muna zaune a Shari'i Mansur da wasu yara, 'ya'yan Laraba ne fa, an saka musu wannan aƙidar. Haka nake zama da su mai ta cakusawa, ta cakusawa. Shine wani ya kafirta Bin Baz. Na ce amma kai yanzu ka isa ka gano Bin Baz ya kafirta? Ya ce Bin Baz malamin gwamnati ne, kafiri ne, tagiya, kaza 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 kaza. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To waɗannan abubuwan jama'a su ne suka ja lallai ne dole a tsaya a yi bayanin waɗannan mutane. To bari ku ji Ibnu Taymiyya na ka dalilin da yasa Annabi ya ce a yaƙe su ko? Sai ce saboda me? Saboda suna fito na fito wajen yaƙi. Saboda me? Saboda suna da tsiwar magana. Amma in kuka dubi 'yan Shi'a, duk rashin kunyarsu a gefe ne, duk rashin kunyarsu a gefe ne. An ce a fito ba sa fitowa. Waɗannan kuwa ba a ce su fito ba ma za su ce sun fito. Na rantse da Allah, laccar ƙarshe da Malam Ja'afar ya a kansu, a ƙudunduni aka ɗauki Malam Ja'afar aka saka shi a mota, ba a san idda aka yi da shi ba, saboda ana kashe gari na za a yi wannan. Ya gama karatu yake cewa gobe ku zo. Ƙarshen tika tika tik, ya kawo duk wata salon magana, ya ce gobe za a yi cikakkiyar lacca game da su, kar ka sake a yi ba kai. Ya duk wata karin magana. Wuni suka yi suna tattara makamai, suna cewa yau sai dai uwar shi ta haifi wani, sai dai uwar shi ta haifi wani. Tun sallah azahar, sallar la'asar sun cika masallacin, sun kewaye da makamai. Aka zo ana lacca a tsaitsaye, suna cewa ƙarya ne, suna zagin shi, suna kafirta shi. Can da suka yi yunkuri sai suka hargitsa lacca, sai da aka ɗauki Malam Jafar aka ɓoye shi, aka yi waje da shi. Sai suka zo suka ce ba dai ya gudu ba, za su bi shi har Kano, za su bi shi har Kano. Don haka ran nan a cikin laccata na ce suna daga cikin prime suspect, gimshikan waɗanda ake zargi da kisan Malam Ja'far. Don haka sai ga Muhammad Yusuf da munafunci tun daga Maiduguri ya ɗibo jama'a shi, wai sun zo ta'aziyya. Malam Abdulwahab da kanshi ya kore shi, ya ce ba a karɓan ta'aziyyar, ya kore shi. Allah ya kyauta. Jama'ar musulmi, wannan irin ƙarfin hali da rashin kunya tasu da fito na fito da makamai ya sa ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓe su cikin 'yan bid'a, ya ce a yaƙe su. Sannan fali izharil qawli, da bayyana irin maganganunsu da suke ƙarara, wa muqatalatil muslimina alaihi, da kuma yaƙar musulmi akan wannan magana tasu. Magana ce za su faɗa sai su ce in baka yadda ba ka zama kafiri, kuma za a yaƙe ka, za a kashe ka. Ja'a fihim ma lam yaji fi man hum min jinsil munafiqina. Nassoshi suka zo a kansu su kaɗai, waɗanda irin waɗannan nassoshin ba su zo a kan sauran munafukai ba. Kaga Ibnu Taymiyya na kiransu munafukai, allazina yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, waɗanda ke faɗin abin da ke bakinsu ba shine ainihin a cikin zukatansu ba. Jama'ar musulmi, kun ji maganar da ainihin Ibnu Taymiyya, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, ya faɗi. A ƙarƙashin wannan jama'a, hatta danganta kansu da suke da Shaikhul Islam Ibnu Taymiyya, wannan dangantawa ce ta yaudara. Domin markaz ɗinsu me suka sa mishi? Sai suka sa markaz ɗin wai Markaz Ibnu Taymiyya, wai markazin Ibnu Taymiyya. Duk wannan yana daga cikin yaudara da ainihin wato damfara wadda ta bayyana ainihin daga gare su. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. A ƙarƙashin wannan jama'a, waɗannan siffofin da ne muku bayani, da yaƙin da Sayyidina Ali da su, da ɗaukar makami, da fito na fito da suke da talakawa, da fito na fito da suke da hukumomi, ya tabbata cewa waɗannan siffofin sun tabbata irinsu ne suka bayyana mana yanzu a Najeriya. To yanzu me ya rage mana? Abin da ya rage shine sai mu tsaya sai mai nazari. Jama'ar musulmi, waɗannan mutanen ana zaton cewa wai sun shirya za su yaƙi gwamnati ne kawai. A'a, a yadda suka shirya operation ɗinsu sun kasa shi kashi uku ne. Kashin farko shine Gwamnatin ita ce ƙarshe. Kashin farko suka ce malamai da 'yan Izala su ne target ɗinsu na farko. Sai suka ce saboda sun zama 'yan al'ada, su ne target ɗinsu na farko. Tun da kake, duk wata tsiwa da ka ji ɗan Izala ya taɓa yi a Najeriya saboda ya fita daga Izala ko Izala ta mai laifi, ba ta taɓa wuce irin tsiwar da ɗan Gungun ya a 1983-84 ba, da ya ce Izala daga sama har ƙasa kafirai ne banda Abubakar Gumi. Amma ba a taɓa samun wani mara kunya cikin Izala ya tashi ya ce za a tashi a yaƙi Izala gaba ɗaya ba. Baka taɓa jin wannan ba. Baka taɓa jin wani mai cewa Ahlus Sunna ya faɗi wannan ba. Wannan dalili ne akan waɗannan mutanen suna Ahlus Sunna suke cewa a yaƙi Ahlus Sunna. A to, su wani abu ne ba Ahlus Sunna ba. Wannan abun ko shine su Khawarijawa ne. Don haka lallai ainihin waɗannan mutane Khawarijawa ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Magana da nake so in yi mana, ba ina so in kawo dalilai ne akan karatun boko, aikin gwamnati, siyasa ba. Waɗannan abubuwa ne waɗanda babu wani malami wanda ya taɓa maganar rashin halaccinsu. Ya kamata ku gane wannan. Sai dai ina son ku gane menene ya saka su a cikin hayaniyar da suka ainihin shiga. Kafin mu tafi da nisa, bari in tsare kaina akan matsalar karatun boko. Matsalar karatun boko ɗinnan, jama'a, idan wasu ku sun ji irin maganganun da aka yi hira da Muhammad Yusuf, wadda jiya muna yin hannu da yawa aka sanya a gidan rediyo, Muhammad Yusuf ya kan jawo ayoyi ne waɗanda suka shafi scientific approach na cikin Alkur'ani, wanda shi Ƙur'ani scientifically ya yi maganganu guda nau'i biyu. Nau'in farko kowa na iya fahimta: Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Allah ya ce kafirai ba sa ganin sama da ƙasa da amanna suke, sai muka raba su, wannan te sama, wannan te ƙasa, sannan sai muka sanya asalin komai ruwa ne. Ba za su yi imani ba? Yanzu wannan is a scientific approach of the Holy Quran, amma babu wanda zai iya ganewa sai wanda ya san science na Alqur'ani. In baka san science na Alqur'ani ba, science na Alqur'ani, be it ka je ka koya ta hanyar boko ne ko ka koya ta hanyar Arabiya, amma dai nau'i biyu ne science da ke cikin Alkur'ani. Akwai na khas, na sai mutanen da suka goge game da ilmomin Alkur'ani su suke iya ganowa. Akwai sciences na cikin Alkur'ani waɗanda kowa ma na iya ainihin fahimtar su, suna da sauƙin ganewa. Irin wannan shine afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at wa ila al-ardi wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Ba sa kallon yadda sama take, ƙasa take, duwatsu suke, kaza kaza. Waɗannan abubuwa ne da da ka ɗaga kai zaka kalla, amma science ne, zaka iya shaida, zaka iya ganewa. Amma yanzu yaya za a yi saboda ka iya tilawa Alƙur'ani, eh, tilawa Ƙur'ani ka iya, ya za ka iya ka gane cewa sama da ƙasa da amanna suke, aka samu wani explosion ya fasa su, wannan te sama, wannan te ƙasa, wani gas ya fita, wani hayaki ya fita? Sannan ya za ka iya gane cewa asalin komai daga ruwa aka halicce shi? Kaga wannan sai kana da science na Alkur'ani. To wannan scientific approach din su ne abubuwan da Muhammad Yusuf yake taɓa waɗanda sun fi ƙarfin shi, domin wannan ana buƙatar sai malami ne wanda malami ne kuma scientist a ƙur'ani. In na ce scientist, ku daina tunanin necessarily ya je yana da digiri akan science. Ibnu Kathirin ba digiri yake da shi akan science ba. Ibnu Taimiyya ba digiri yake da shi akan science ba. Ibnu Qayyim ba digiri yake da shi akan science ba. Amma dubi wani abin mamaki, littafi da Ibn Qayyim ya rubuta dangane da abin da ya shafi scientific approaches da aka cicciro daga jimillar littattafan shi. Gashi nan aka fassara su da Turanci, Men and the Universe: Reflections of Ibn al-Qayyim. Gashi duk abubuwan kimiyya da fasaha ɗin nan gaba ɗayansu, har da satellite, har da space technology, har da duk waɗannan abubuwa, technology na me, na sadarwa, halittar ɗan adam, Sai da Ibn al-Qayyim ya rubuta su, ga sunan, su ne aka tsinto kai tsaye daga cikin littafan shi aka fassara su da Turanci yau kusan shekara 700 da ta gabata. To yanzu irin waɗannan abubuwan da suka zuwa cikin Alƙur'ani, idan baka san science na Ƙur'ani ba, ba za ka iya fahimtar su ba. Irinsu ne Muhammad Yusuf yake taɓowa cewa yaya za a ce ruwa wai ba daga sama yake ba? A malaman science ba su ce ba daga sama yake ba, amma sama da ku kuke fahimta ba ita ce sama da hatta shi kanshi Allah yake nufi ba. Ina maka samu wannan? Kun ga wani professor akan geology, gashi professor ne, a Dr. Zaglul Raghib Muhammad An-Najjar, أستاذ علوم الأرض بعدد من الجامعات العربية والغربية. Professor ne a mafi yawancin jami'o'in duniyar Larabawa da yammacin Turai. Sannan zamilul akademiyya, ma'ana visiting professor ne, ina fatan an gane, al-islamiyya lil ulumi wa udu majlis idaratiha wa ra'is lajnat al-ijaz al-ilmi fi al-qur'ani wa sunnati nabawiyya bil majlis al-a'la lishu'un al-islamiyya al-qahira. In kana son ganin hira da shi, ko yau ka kama tashar ainihin Iqra ko tashar Huda ko makamantansu. Yadda yake sarrafa Larabci haka yake sarrafa Turanci. Wannan malamin ya yi rubutu game da duk wata aya wadda ta zo scientifically tana magana akan sama a cikin Alkur'ani. Ga wannan littafin da Larabci yake. Duk wata aya da ta zo a Ƙur'ani ta magana akan sama, amma abin da ya shafi kimiyyar sama wadda malamai ke iya ganewa, gashi sai da ya lissafo waɗannan ayoyi kakaf ɗinsu, sannan ya zo ya fara ba da analysis a kansu. Ya rinka haɗa masu zargin cewa Ƙur'ani yana saba wa kimiyya ko kimiyya tana saba wa Ƙur'ani, sai da ya biye musu raddi rugu-rugu tukuna a farkon littafin, sannan sai ya rinka kawo ayar, ya kawo me malaman tafsiri suka ce, sannan shi a matsayin shi na malamin tafsiri na Musulunci, sannan kuma profesa na ilimin kimiyya da fasahar sararin samaniya da halittun ƙasa, menene ya gano a cikin haka? Sai ce gaba ɗaya babu wata aya ko ƙwaya ɗaya, babu wani bincike ko ƙwaya ɗaya wanda Turawa suka yi wanda ya saba wa abin da yake cikin Alkur'ani. Ya ce hasali ma wani abin sukan gaza gano shi ne kawai, sai su ɗauke shi yadda ba za ka iya fahimta ba ko sun yi maka bayani. Daga ciki akwai maganganun da na shayi muku: Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ya ce shi yake ɗaukar rai idan ta kwanta bacci. Kana kwanciya bacci sai ranka ya fita. To wannan nishi da kake, mai aka baka da shi? Ba rai ba ne, numfashi ne. Don haka Annabi a cikin hadisin da Abu Nu'aym ya rawaito da isnadi sahihi cikin Kitabu Tibbin Nabawi ya ce annaumu akhul maut, bacci dan uwan mutuwa ne. Da ka kwanta bacci ranka ake cirewa gaba ɗaya, sai a bar me? Sai a bar numfashi. Sai Allah ya ce fayumsiku allati qada alaiha al-maut, ran da Allah ya kaddara mishi mutuwa a cikin baccin, dama ran yana wurin Allah, sai ya riƙe shi kawai, sai kuma a dakatar da numfashin, shine sai a jijjiga a ce ya mutu. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, ɗaya ranfa wanda Allah bai nufi zai mutu a bacci ba, shi kuma sai ya sako shi. Don haka kana farkawa bacci sai ka ji kamar ka sauka daga wata gangara ne, sai ka ji kana wani numfashi haka, ma'ana ka dawo ne, ka dawo. Ko kun fahimta? Shine an dawo maka da ran. A ƙarƙashin wannan, yanzu wannan ayar, Turawa sun gano cewa in ɗan adam ya kwanta bacci akwai abin da ke fita jikin shi, amma da yake ba su da ilimin Ƙur'ani, me suka ce? Sai suka ce an unidentified object, wani abu ne da ba a gane me, kuma ba za a gane shi ba. Me yasa ba za a gane shi ba? Wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhi min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Waɗanda kawai za su iya gane me wannan abin su ne musulmi da ke da Ƙur'ani, domin suna tambaya Annabi ina rai yake, yaya yake, yace ka ce al'amarin Allah ne kawai, ba wanda ya san yadda yake, sai dai ilimin da kuke da shi kaɗan ne, a wurin Allah ake nema. Idan kun gane wannan, binciken da suke yi baya sabawa, baya karo da Ƙur'ani, sai dai wani lokacin sai su samu cikas, sun je wuri kaza sai su zama blocked, sai su kasa gane me wannan. Amma da yake Bature yana da ƙwarzaba, yana da mayata, yanzu sai suka gano cewa Ƙur'ani littafi ne wanda yake ɗauke da sciences, sai suna zuwa suna koyan ayoyin da ke da alaƙa da science.
Yau kusan shekara 20 da wani abu da ta wuce, sai aka samu wani Professor Maurice Bucaille, wanda shi sai ya ce abin ya wuce fa aje a ɗan koyi aya ɗaya ko biyu. Ya ce bari ya je ya koyi Ƙur'anin gaba ɗaya. In ya koyi Ƙur'anin gaba ɗaya, sai tattara duk science ɗin da ke ciki. Da ya je sai ga Ƙur'anin nan is not easy, don bai iya ko haza walad ba, kuma ya ce zai koyi wannan littafi. Sai je zauna a Jidda gaba ɗaya, ya kashe shekara 5. Me ya yi? Ya je koyi harshen Larabci tukuna shekara 5, amma ba musulmi ba ne. A Jidda ya zauna. Da ya gama, sai kuma ya da ya zauna ya koyi Alkur'ani. Sakamakon wannan aikin nashi, sai ya rubuta The Bible, the Quran and Science, the Holy Scriptures Examined in the Light of Modern Knowledge. Gashi abin da ya rubuta kenan. Ya ce the Bible, Bible tsohon alkawari da sabon alkawari, ya ce a haɗa shi da Ƙur'ani, a dube su a bisa haske na kimiyya da fasaha zamani. Abin da ya rubuta kenan. Wannan littafi akwai shi da Turanci, akwai shi da Larabci, da Hausa ana nan ana rubuta shi a yanzu, ana fassara shi. Idan kun gane wannan jama'a, wannan abin da wannan Professor Maurice Bucaille, in kana son ganin cikakken bayanai akan wannan aikin nashi da tarihin shi menene, ka je ka rubuta, ka je ka duba akan website. Mun riga mun saka duk abin da kake buƙata, shine sultan.org. Za ka samu cikakken bayanai akan wannan da wasu bayanai masu ɗimbin yawa waɗanda yanayi ba zai kai ni ba, sai dai wata rana zan zo in yi muku bayanai, lecture ta musamman, comprehensive, a complete package dangane da me na sciences a cikin Alkur'ani, don ku gane cewa mu ne da abin. Bacci muka yi aka zo aka haye mu, dole kuma mu je mu karɓo. In ba haka ba, ba su suke da asara ba, mu muke da asara. Babanka ne attajirin gari, kai ta kwanciya kana bacci, baka fita kasuwa, yana koya maka. Ya kwanta ya mutu, aka raba muku gado ka cinye. Masu yi mishi dako suka zama su suke da shaguna yanzu. Ka wuce ka harare su ka ce ƙaryar banza, 'yan dako. Ina su ne alhazan birni yanzu. Dole ka je ka ce, "Alhaji, barka da asuba, ni ne kanin nan naka ɗan ƙarami." Ina fata an gane. Allah ya taimaka. Don haka jama'a kun ji. Don haka wannan profesan sai kuma ya zo ya sake rubutawa akan al'ardu fil Qur'an, duk ayoyin da suka yi magana akan halittar ƙasa, man fetur, menene menene, yaya ake ma man fetur ya samu a wuri, ya ake coal ya samu a wuri, ya ake kaza kaza, duk wani abu sai da ya fitar a cikin Alkur'ani. Sannan yana kawo science yana nunawa. Kuma kullum yana karatun shi, wani lokacin sai ya tattara matasa, in ya gabatar musu da theory na science, suka yi tambaya, suka yi tambaya, sai ce, "Ku dage, Musulunci yana buƙatar ku, kuje ku yi ilimi." Amma ina ya je masters da PhD din shi? A Birtaniya, a Ingila ya je karatu a hannun kafirai. Ba wanda ya ce ba a karatu a hannun kafirai, ba wanda ya taɓa faɗin haka, sai in buƙata ba ta kama ba. Domin farkon mutumin da ya ɗauki lecturers kafirai su karantar da musulmi shine Manzon Allah. Kafirai ne aka kawo su, aka kamo su a ina? A yaƙin ainihin Badar. Sai zama ana da buƙatar wasu ilmomi da ke hannun kafiran. Amma ina son ka gane, ilimin Qur'ani ne? Suna da ilimin Qur'ani ne da Manzo Allah bai da shi? Suna da ilimin hadisi ko fiqihu? Wasu ilmomi ne suke da su wadda Manzon Allah yake buƙata a musulunci, amma ba shi da waɗannan mutanen da za su karantar mishi. Su kuma suna da su. To in aka samu wannan, ga ka gwarjejen ƙato, ka iya karatu, ba ka da kotaro. Dama siffan malamai ba su da kuɗi galibi, haka tarihi ke nuna. An kama su, wannan ba da kokwabo, amma ka iya me? Ka iya geology, to zo za ka koya wa 'ya'yanmu. Ka iya me? Ka iya physics, za ka koya wa 'ya'yanmu. Manzo Allah ya ce duk wanda kuka karantar alal hifqi har ya kware, to kun yantu. Dan haka the first generation na graduates daga university Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin lecturorinsu akwai kafirai. Kuma Manzan Allah ne ya ba da wannan admission din, kuma Manzan Allah ne ya ba da scholarship din. Na ɗaya kenan. Ka je ka karanta duk wani littafi na sira tun daga Sahihul Bukhari dangane da sira da tarihin ghazawat, babin yaƙoƙi na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma littattafai na sira tun daga ta Ibn Hisham har littafin Muhammad Rida na Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk sai kaga wannan. Waye ce ba a karatu wurin kafirai? Wane ne ya ce ba a tura ɗan musulmi ƙasar kafirai ya je koyo ilimi in ana buƙata? Manzon Allah bai taɓa faɗin haka ba. Hasali hadisi sahihi cikin Sunan Tirmidhi, sakatare general na Manzon Allah, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura shi. Ina ya tura shi?
Ya je ya koyo harshen waɗannan ainihin kafirai don ya zo ya ci gaba da hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama akan ainihin da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata an gane. Idan kun gane wannan jama'a, ƙarya da su Muhammad Yusuf suke wa malamanmu su Uthaymin cewa wai su Uthaymin sun ce karatun boko kafirci ne, zuwa ƙasar waje a karatun boko kafirci ne. Akwai tufka da warwara a cikin wannan maganar. Ni dai kai tsaye ba da kwana ba, ɗalibin Uthaymin ne. Wannan da kake karanta, Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, na san shi, har gidan shi na shiga tun yana tsohon gidan shi. Kenan yanzu wanda ya karanta shi a littafi shi ya fi sanin shi, ko wanda ya zauna gaban shi ya karantar da shi littafin? Littattafan galibi da kuke siye yanzu a kasuwa, tintini fiye da shekara 10 muna da waɗannan littattafan a kaset, domin dama ba rubuta siye ba, kaset ne. Daga baya aka zo ana ainihin transcribing, ana sauke su. Don haka da na ga littafi sai ga to ai wannan muna da shi a kaset, sai dai kawai zai sauka. Har sai da ta kai wani lokaci nake cewa Samir, amma masu sauke wannan suna karawa. Sai Samir ya ce, "Barakallahu fika." Suna karawa wani lokacin in sun sauke abin da ke cikin kaset, wani abin ka gani ba daga Uthaymin ba ne. Daga ciki akwai Bulugul Maram ɗin nan da suka ce wai takhrijin Uthaymin da kaza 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 kaza. Akwai maganganu masu yawa, sai wata ran an zo. Ƙarya suka yi wa Uthaymin, suka yi wa Bakar Abdullahi Abu Zaidin ƙarya. Ƙaryar da suka yi wa Uthaymin, suka ce Uthaymin ya ce karatun boko ba kyau. Kuma ɗan Uthaymin na farko ɗan boko ne, a America ya karatun medicine, yanzu consultant ne. Akwai lokacin da Uthaymin ya je ganin shi ma, sai suka nemi 'yan makarantar, suka nemi baban ya musu lecture. Ina nan da video tape din na lecture da ya musu lecture, aka bi aka fassara waɗanda ba sa jin Larabci, aka fassara musu zuwa Turanci a America. Ɗan shi ya karatun medicine. Idan aka ce wannan malamin ya ce karatun boko ba kyau, me ya kamata mu fahimta? Mu fara mishi adalci, mu ce ina maganar take. Haka nake musu. Na je sai in ce ina maganar take, sai a ce gashi. Wato kun sa abin da ke bani dariya? Wani lokacin littafan ma ba su da su, sai mutum ya zo da photostat. Sai ce mai, amma wannan littafin ai kaza ne, ina da shi. Sai ka ji mutum ya ce kana da shi? In ce ina da shi. Ce amma wannan magana ai ba haka ba ce. Sai ce a haka ne. Sai in ce buɗe. Da an buɗe sai ka ji Uthaymin ya ce haɗa maza da mata suna cuɗani a wurin karatu bai halatta ba. To yanzu wannan magana za a ce yana nufin boko? Hatta hadda Qur'ani in ana yi, za a ɗauki wannan fatawa a ɗora kenan. Ashe kenan in ka ce boko kai tsaye, a'a, sai ka ce ya ce cuɗanin maza da mata. Sai ka rinka faɗin abubuwan kyamar da ke ciki, amma kakka rinka ɗibo abubuwa na jimillance kana jabgawa. Hujjarsu ta biyu, Bakar Abdullahi Abu Zaidin suka ce ya yi littafi Madarisu wane ne al'ajnabiya fil Khalij, makarantun boko waɗanda suke ƙasashen Larabawa. Wannan littafin yana nan, sun tume mene kayan ne suka haɗu mini da yawa ma na manta shi, ban to da shi ba. Wannan littafin da suke dangantawa ga wane da wane da wane, ba makarantun boko ne yake magana ba jimilla, yana magana dangane da wani salo ne na wasu makarantu da aka bullo da su. Turawan ne suka ce sun gane ABU da BUK da Dan Fodiyo bata biya musu buƙata ba, saboda har yanzu ABU ana karatun boko amma ana yin kuma musulunci. Suka ce suna so ne su kawo tsarin da zai zama babu maganan musulunci a ciki. Shine sai suke kawo ire-iren wasu makarantu waɗanda ba a saba ganin su ba. Shine sai suka fara America, American, Lebanon kaza, American Egypt University. Shine na aka zo Abti American University. Shine sai a ce babu magana addini na musulunci ko na kiristanci, amma a ƙarƙashin ƙasa kiristancin ake da philosophy da sauransu. Waɗannan makarantun ne yake tsoratar da musulmi game da su. Amma ba haka ba, 'ya'yan Bakar Abdullahi Abu Zaidin gaba ɗayansu babu ɗan Arabiya, duk 'yan boko ne. Daga lawyer sai pharmacist sai lawyer sai business administrator sai accountant. Har yakan yi takaici wani lokacin ya so a ce cikin 'ya'yan shi Allah ya bashi wanda ya gaje shi a Arabiya ko hadisi, amma sai su ce Bakar Abdullahi ya ce kaza. Da ka duba sai ga magana ba haka take ba. Na'am, ko da magana haka take, ya kamata a tsaya a dubi to me ya faru kuma in haka take maganar ya yi ta, sannan yake tura 'ya'yan shi suna yi. Na uku, suna hujja da wannan littafin da ke gabana jama'a. Wannan littafin kusan mujalladi 20 da wani abu ne, don yana fitowa kaɗan kaɗan ne. Wannan littafi shine Fatawar Lajinar Da'ima. Har hujjar su ta ƙarfi aka fara damba da su a Maiduguri fa ma ba su da littafin. Photostat ne, sai ga mutum ya riƙe photostat.
Ya ce ai gashi kaza kaza. Yanzu a nan a gurguje kawai sai da fatoyi guda biyu suka bayyana akan halaccin ta'allumin lughatil ajnabiyya, koyan wani foreign language, wani yare wanda ba na musulunci ba. Ga tambayar fa, mujalladi na nawa ne ke hannuna? Mujalladi na 12, wanda yake magana akan aljihad wal hisba. Aka yi tambaya: hal ta'allumin lughal injiliziya haramun aw am halalun? Koyan turanci halal, haram ne ko halal? Jawab ya ce: idza kana hunaka haja diniya au dunyawiyya, idan akwai buƙata ta addini ko ta duniya, ila ta'allumin lughal injiliziya, wadda za ta kai zuwa ga koyan harshen Larabci, au ghairiha min turanci, au ghairiha min al-lughatil ajnabiyya, ko kuma wani yare na ƙasar waje kamar Faransanci ko Jamusanci, fala mani amin ta'allumiha, babu abin da zai hana a koya. Amma idza lam yakun hajatun, in ko ya zama babu wata buƙata ta addini ko ta rayuwa. To gaya min, duk wanda bai da buƙata ta addini ko ta rayuwa, zaka ga ya koya? Yanzu kakanka da ke noma ko kiwo a ƙauye, zaka ga ya shiga ana koya mai yaƙi da jahilci? Yana fama da neman ina zai samu taki da zai barbaɗa masa rashi. Bai da buƙata ta addini ko ta me ko ta duniya game da harshen. Amma kai za ka buƙaci za ka yi da'awa da yaren, za ka buƙaci za ka yi kasuwanci da yaren, za ka buƙaci za ka yi kaza na duniya ko na lahira. Aka ce babu abin da ya hana. In ko babu buƙata fa, sai ce fa innahu yukrahu ta'allumuha. A nan ne ake kyama, ake kyamatar da kai wabil koyo. Sai ce wabillahi tawfiq, Allah ya datar da mu. Kun ji fatawarsu ta farko. Fatawa ta biyu har wa yau dangane da abin da ya shafi wannan, nan ma aka sake jeranto ainihin irin wannan fatawar, ita ma irin amsar da ainihin suka bayar kenan. Don haka ina fatar waɗannan, gashi, ina fatar waɗannan ainihin littattafan ku koma ku je ku koye su, domin gashi sai ce: hal ta'allumu wa dirasatul lughal ajnabiyya kal injiliziyya wal almaniya wa ghairiha? Shin koyan turanci da ainihin wasu darussa na turanci da almaniyanci, jamusanci da ma wasu yarurrukan, wahiyar lughatul kufarin nasara. Mai tambaya ya ce ƙararrafa yaren kiristoci ne kafirai, li'ajam littafahum ma'ahum bi khususil amal, domin mutum ya rinka fahimtar su a wurin aiki, wasafar, ko kuma in yayi tafiya, wal ilaj, ko in ya je neman magani, ko kuma in shi likita ne zai je ya aikin magani wurinsu, wa ghairiha min al ashiya'i dunyawiyya, da waɗansu manufofin na duniya. Hal huwa haramun am halalun? Shin haram ne ko halal? Jawab, malaman suka ce: ta'allumu ghairi lughal arabiyya lid-da'wati ila al-islam, koyan wani yare ba na Larabci ba domin kira da wannan yare zuwa ga musulunci, wa lihajati da'iya ila zalika inda muta'allimiha, da kuma buƙatar da mai wa'azi zai buƙata in har ya koyi wannan, mimma yajlibu lahu maslaha, daga cikin abubuwan da za su jawo mishi amfani, aw yadfa'u anhu mafsada, ko zai kabar mishi da me wani hadari. Yanzu muka tafi kudu jama'a, muka shiga ƙauyuka da ba sa jin turanci mai kyau, juyewa muke muna yin broken. Kana yin broken ɗin nan sai a marhabance ka. Saboda me? Saboda ka iya irin yaren da suka iya. Wanne ne yaren da suka iya? Shine broken. Da ka je ka samu 'yan boko waɗanda suke masu wayewa, da ka yi musu turanci, duk yadda suka hange ka da a gida ba gidaje, sai ka ji suna sarin ɗinka, ana cewa, "Sir, you are highly welcome." Gashi malam ya ce: wa qad yakunu wajiban, yakan zama ma wajibi, hasba ikhtilafi muqtadayatil ahwali, da gwargwadon halin da aka samu kai, wal azmina, da zamani, wal amkina, da wurare, wal ashkhas, da kuma irin mutanen, wandiyati, da kuma irin niyyar. Jama'a kun ji wannan fa ita ce fatawar da suke hujja da ita. Amma in suka samu yaran mu a Kaduna ko Sokoto, sai su ce a duba fatawar lajina. Ga fatawar lajina din jama'a. Wannan ita ce fatawar lajina da ake yaudara cewa a cikinta an ce karatun boko kafirci ne, karatun boko haramun ne. Yaudara ce. Akan ɗibo wasu dunkulallun maganganu ne irin wanda na ce na magana cuɗanin maza da mata ko makamancin haka. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To yanzu me ya rage? Saura bincike game da sciences. Shin bincike game da sciences ko malaman musulunci suna yi? Dan Allah duba wani littafi, tun karni na 5 aka rubuta shi, ma'ana yau kusan shekarar shi 900 da rubutawa. Da Larabci aka rubuta shi, gashi sunan shi Khalqul Insan, Halittan mutum. Gashi waye rubuta shi? Al'imamu Abul Hassan Sa'idu ibn Hibatillah al ibn al-Husayn, wanda a Doktor Yahaya Murad ya ta hakikin shi. Wannan littafi gaba ɗayan shi yana bayanai dangane da yadda halitta da ƙirar ɗan adam ta kasance, yadda sciences ya kawo na ainihin cikin me na cikin Alkur'ani. To sai wata magana wadda ita wannan magana suna mai da ita shubuha, shi yasa ita ma na taho da ita. Ita ce magana 'yan Darwinism. 'Yan Darwinism su ne waɗanda suka shigar da abubuwan cikin physiology, cikin psychology, cikin medicine. Suna cewa asalin ɗan adam daga ina ya fara? Daga biri ya fara, haka suke cewa ko? Waɗannan maganganun da suke faɗin su, scientifically yanzu an zo an gane ƙarya ne. Scientific theory, barin kawo muku ƙwaya ɗaya wanda kowa zai iya ganewa, shine ɗan adam species ɗaya ne. Ɗan adam gaba ɗaya nau'in shi ƙwaya ɗaya ne. Ɗan adam bai da nau'i na biyu, sai dai wannan dogo ne, wannan gajere ne, wannan kibɗeɗe ne, wannan ɗan siriri ne, amma ɗan adam ba nau'i nau'i ba ne. Amma biri fa species ne daban-daban, ya kai nau'i 9. To inda biri ne asalin ɗan adam, wannan fa su ne da suka gano, nake faɗin theory su kawai. Suka ce inda biri ne asalin ɗan adam, to da ɗan adam ma ya rinka zama nau'i nau'i. Su da kansu gano wannan. Shine aka samu wani malami gwarzo, Harun Yahaya, mutumin ƙasar Turkiya. Ka buga www.harunyahaya.com, za ka samu duk waɗannan bayanai. Gashi duk gaba ɗaya akan Darwinism ɗin ya yi su. Ku duba inda ya ce, "Why Darwinism is incompatible with the Quran." Ya aka yi Darwinism ya zama bai ma dace da Qur'ani ba? Malami ne na Qur'ani, na kimiyya da fasaha. Ɗaya kenan, ku je ku karanta wannan. Sannan ya ce, "The Dark Spell of Darwinism", irin mugun barna da Darwinism, waccan muguwar aƙida, ta bi ta sihirce mutane, ta lulluɓe kwakwalwarsu, sai daga baya aka zuwa gano barna ne. Ga su duk waɗannan yana tattaunawa ne. Sannan ya zo ya ce, "Some Secrets of the Quran", wasu sirrori na kimiyya da fasaha game da Alkur'ani. Kana buƙatar ka karanta duk waɗannan abubuwan da na kawo. Aikin aiki ne fa, ashe malanta in za a yi ta sai an yi karatu. To in ya zama gardi ne kai kawai, to sai ka koma kai ta gardantakarka. Gashi ya ce, "Allah's Miracle in the Quran through its revelation sent down by the Lord of all the worlds." Gashi wannan littafin ya tattaro irin mu'jizoji na Alkur'ani ne na kimiyya da fasaha tun daga Suratul Fatiha shi suratul Nasi. Kana buƙatar ka sai waɗannan littattafai, ka je ka bi dare ka karance su duka, sannan ka fahimta. In ya zama baka da fahimta, to samu jali ka fara sai da tumatiri, ya fi maka sauƙi. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Sannan ku dubi wani malami Indiya ne ya ce, "Islam and Modernism", musulunci in an gwada shi da yadda ilmomin zamanin nan suke. Ya zo ya magana dangane da zuwa duniyar tauraro, zuwa wata, zuwa kaza, zuwa kaza. Ya zo duk ya magana dangane da abubuwan kimiyya da fasahan nan. Gashi Mufti Muhammad Taqi Uthmani. Kana buƙatar ka samu wannan littafi ka karanta don ka gane cewa shin abubuwan nan malaman musulunci sun san su, ko kawai kai ka gina ra'ayi ne, sai kuma ka ce ga wata aya wadda ta goyi bayan ka. A yaushe kana nan aka saukar da ita? Allah ya kiyaye. Shekara 700 da ta wuce Ibn al-Qayyim ya ce, "Healing with the Medicine of the Prophet", neman magunguna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A Tibbin Nabawi, gashi a Tibbin Nabawi. Wannan littafin masu kimiyya da fasaha su je su karanta. Lokacin da muke gwagwarmayar ruƙuya a garin nan, 'yan ƙungiyoyi na ƙaryatawa, 'yan boko likitoci suna ƙaryatawa. Sai na samu wani ɗan boko da ya ɗauki zafi a kai, sai na kai mishi babin farfadiya, sai na photostat, sai na kai mishi ya karanta. Ya ce, "Ina na samu wannan?" Na ce, "Daga wani littafi na musulunci." Ya ce, "Kai, ina?" Sai na kai mishi littafin, na ce mishi shekara 700 da ta gabata aka rubuta wannan littafin, gashi nan kana musu akan abin. Su Aristotle din da wane ne wane ne, Socrates, duk gasu nan sun tabbatar da abin da kai kake musu. Jika ƙara karatu. Kun ji wannan, jama'a? Sannan sai me? Sai muka samu wani gwarzon matashin malami wanda mamakin Allah, shi sai da ya gama science din gaba ɗaya, ya gama duk komai a ciki, ya zama consultant yana shekara 33. Sannan ya dawo ya fara koyon Ƙur'ani, sai da ya haddace shi kakaf. Ya dawo ya fara koyon ma'anonin Alƙur'ani, sai ya haddace su kakaf, kuma da Turanci da Indiyanci.
Sannan sai zo sai ya fara lacca. Har yanzu shekarar shi bata wuce 35 zuwa da shida ba a duniya. Gashi Dr. Zakir Naik, gashi kunga The Quran and the Bible in the Light of Science. Tattaunawa ce, lacca ce suka yi da muƙabala tare da Dr. William Campbell daga Pennsylvania University daga United States of America. Lacca ce, ga ta wannan DVD ne, video ne. Sannan sai ya zo ya sake rubuta The Quran and Modern Science, Compatible or Incompatible? Ƙur'ani in an gwada shi da kimiyya, dacewa suke ne ko karo suke da juna? Ya kawo astronomy, ilimin da ya shafi duniyar halittu na ainihin sama. Sannan physics, geography, geology, ilimin da ya shafi halittun da ke cikin ƙasa, oceanography, ilimin da ya shafi teku. Don Allah, wace hikima ce yake gishiri da Allah ya sanya a teku? Ruwan gishiri a cikin teku, wace hikima ce? Bala'o'in da ke cikin teku, da ba wannan gishirin ba za su bari dan adam ya shaƙi iska mai kyau a duniya ba. Kifi yana da wata guba wadda in ya mutu, musamman a ruwa ko a inda yake da danshi, yana fitar da wata guba, in dan adam ya shaƙe ta sai ya mutu. Abin da ke magani ya kashe wannan guba shine gishiri. Don haka tambayi masu sai da kifi za ka ji. Ni ina business ɗin kifi tun daga Baga har ina da ina ne. In za ka sai kifi ka adana shi wata 5 ko shekara ɗaya, sai a shanya shi, in ya bushe sai abu sai a barbaɗa mai gishiri, sai a naɗe shi. Ran da aka ɗauke shi za a ji shi zam. To wace hikima ce ta sa Allah ya barbaɗa wa teku gishiri? Suka ce da babu wannan gishirin, irin guba da teku take da ita na Musa da kaza kaza, in ta danno duniya ɗan adam ya shaƙa mutuwa zai yi. Sannan wata hikima ce sai ka ga ruwa na tafiya a teku, wannan daban wannan daban, ba sa haɗuwa? Gashi nan nan tafi gadan Murtala kafin ka haura Lakwaja, sai ka ga ga River Niger, ga River Benue sun zo sun haɗu, amma kuma kowa yana tafiya a hanyar shi, ba sa haɗuwa da juna. A nan nan gadan Murtala an ka tafi zaka haye ta kafin ka shiga Lakwaja. Ku je ku yi bincike game da wannan. In an ce muku kafirci ne, to shikenan, magaran da za ku yi musulunci. Oceanography kenan, oceanography. Sannan biology, ilimi game da tsirrai jama'a, ilimi game da tsirrai. Nan na zo ne muku karatu takaitacce game da me? Game da mushroom, ita ce daddawa. In aka yi ruwa aka gama, sai ga bayan ɗaki ga wata 'yar shuka ta fito, tana da wata tuta da rumfa a kai. Muna yara sai mu ce daddawa. Wannan daddawa yanzu maganin komai ane da ita. Akwai abokina yanzu daga Makka yake shigo da duk abin da ya shafi abubuwan da ake da ita ana sha a kayan shayi. Ko na miliyan nawa kake so ka zo za ka samu. Gashi nan da ita ake yi, da garinta ma sai ya kama zan zo muku da shi, za ku ga abubuwan da ake da su da yawa. Duk waɗannan menene? Ilimi ne na biology. Sannan ya ce zoology, ilimin da ya shafi dabbobi da makamantansu ko. Sai kuma me? Sai physiology, ilimin jijiyoyi da ainihin halittun ƙasusuwa da harhaɗuwarsu na jikin ɗan adam. Sai me? Sai embryology, sai abin da ya shafi jarirai da ke cikin mahaifa, yaya halittarsu take fara, ya take kaiwa. Sannan ya zo ya ce general sciences. Kana buƙatar ka samu wannan littafi bayan ka saurari kaset ɗin ka ainihin karanta. Gashi, da Quran and Modern Science, Compatible or Incompatible? Ƙur'ani in an dube shi da hasken ilimin kimiyya, karo suke da juna ko kuwa suna sabawa, ko kuwa suna tafiya suna taimakon juna? Na'am, suna tafiya suna taimakon juna. Yo, Professor Maurice Bucaille, ai shi binciken shi ganowa ya Qur'ani ba inda yake karo da kimiyya da fasaha. Shi da kanshi ya ce ya gano cewa Bible ne yake karo da kimiyya da fasaha, shi da kanshi. Sannan sai wancan malamin gashi ya sake cewa Haqa'iq Ilmiya fil Qur'ani, wasu abubuwa na keke da keke waɗanda aka gano su a kimiyya sai suka zama tuni Qur'ani ya tabbatar da su. Wannan Professor Zaghlul Raghib Muhammadin Najjar. Duk kuna buƙatar ku karanta waɗannan littattafan. Sannan ƙarshen tika tika tik, Development of Science and Technology in Islamic History, haɓaka ta kimiyya da fasaha a tarihin musulunci. Gashi Shabir Ahmad shi ya wannan littafin. Kuna buƙatar ku samu littafin nan ku karanta don ku ga tarihin gudunmawar da malaman musulunci suka yi ga abin da ya shafi wannan kimiyya da fasaha. Jama'ar musulmi, waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da duniyar ilimi take a ciki kenan. Ka saka kanka a akwati a yau ka ce baka bincike game da waɗannan abubuwa, ka zo ka ce za ka fassara Alƙur'ani, ka zo ka ce za ka yi bayanin ƙaryatawa ko gaskata kimiyya da fasaha, ba dole ka zo ka yi ta shirme ba jama'a. Hatta masu gaskata wasu abubuwa, sai ku ji muna sauraron tafsirinsu a rediyo suna gaskata abubuwan a bisa shirme, saboda abu ne na kimiyya. Abin kimiyya kuma mun ce game da Qur'ani ya kasu kashi biyu: akwai wanda yake kowa ya ji zai iya gane, akwai wanda yake sai wanda ya karatu akan abin na musamman. Ko mutane ba su yi ba kuma sun ce za su yi bayani, dole ko sun yadda suna son abin su yi kuskure. Ku tashi ku je ku yi karatu, karatun ku zai ƙara wa fahimtar ku Alƙur'ani armashi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Lallai dai musulmi ku tashi ku faɗaka. Jama'ar musulmi, muna yi muku jajen abubuwan da suka same mu na waɗannan bala'o'i da waɗannan asarori ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya nufe mu da yin abubuwan da suka kamace mu. Waɗanda aka kashe a cikin waɗannan harka da ta faɗo ba su ci ba, ba su gani ba, waɗanda they are innocent citizen of the land, musulmin su mune musu addu'a Allah ya gafarta musu. Waɗanda aka cuce su, aka ƙona musu dukiya ba da jinsu ba, ba da ganin su ba, Allah ya saka musu, Allah ya mayar musu da alkhairi. Muna roƙon Allah, waɗanda suka faɗa wannan hayaniya, waɗanda ba a kashe su ba, Allah ya dawo da su kan hanya. Waɗanda kuma suka jawo wannan musiba, Allah kafi mu sanin su, kafi mu sanin komai game da su. Allah ka mu'amalance su da abin da suka dace da shi a wurinka. Jama'ar musulmi, ku sani da cewa da'awa to ɗana tarko ce, ɗana tarko kuwa ba a ɗaga kara. Don haka ku gane saƙo, za mu ci gaba da isar da saƙon da Allah ya aiko annabi da shi. Wannan shine babban aikinmu, kuma za mu rinka bin hanyoyin da suka dace, kuma ba mu son wani ɗan hukuma ko ma'aikacin hukuma ya rinka mana katsalandan a kan abubuwan da suka shafe mu na da'awa. Sannan ya kamata kowa ya gane akan cewa yana da tashi gudunmawar wadda zai bayar dangane da gudanuwa da zaman lafiyar ƙasar da muke. A laccocin da muka yi a nan akan demokuraɗiyya, mun tabbatar da cewa Najeriya daula ce ta musulunci, saɓanin abin da su waɗannan suke cewa Najeriya ƙasar kafirci ce. Najeriya daula ce islamiyya. Masu mulkin ne suke mulki da abubuwan kafirci da zalunci. Abin da muke fata, Allah ya maganin su ko kuma ya sa su su gyara. Amma Najeriya ba ƙasa ba ce ta kafirci, Najeriya ƙasar musulmai ce. Mun kawo muku dalilai akan haka. Don haka jama'a, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kaɗe mana musibu. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye wannan musiba kar ta sake afkowa musulmi, kuma duk inda ta afka musu Allah ya kyauta. Sannan ɗaliban ilimi da ke zuwa aikin hajji da umara, to su rinka taka tsantsan. Masu fita karatu Sudan da masu zuwa karatu ƙasashen Tunisia da masu zuwa karatu a ƙasar Yaman, musamman Jami'atul Iman ta Zandani Abdulmajid, tuna ba su shawarar su yi taka tsantsan. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.